Mutane da dama sun saddakar cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi sun koma jam'iyyar ADC ne domin marawa Atiku Abubakar baya don ganin an kawo sauyi a gwamnati. An kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, an samar da sabuwar jam'iyya, kasancewar APC ta kwashe sama da shekaru 10 tana mulki, amma kuma ba a ga wani cikakken sauyi wanda talakawa suka sa rai ba. Kwatsam sai gashi Peter Obi da Kwankwason sun koma jam'iyyar NDC. Wannan ya janyo tambayoyi. Wasu na ganin wannan wani lissafi ne na siyasa wanda bai dace a ce su shi a lokacin ƙoƙarin ceton al'umma ba, yayin da suke ganin cewa abin da suka yi daidai ne, domin kowa na nema kansa mafita ne daga cikin 'yan siyasa. Malam Adam Ashaka yana ganin wannan wani salo ne kawai na yaudara wanda Kwankwason da Peter Obi suka yi. Sun san cewa ba ci za su yi ba, kawai munafurtar al'umma suka yi, ba wai al'umma ce a gaban su ba. Bari mu saurari jawaban Malam Adam Ashaka, shahararren mai kiran Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci a Najeriya.
I believe that this opposition that we have, both Kwankwaso and Peter Obi, they are not interested in winning elections.
Really?
Yes.
What makes you say so?
They're not interested in winning elections. They just want to raise money. I'm telling you that. Why I said so, Peter Obi raised so much money when he was in Labour Party. So much money, especially from diaspora. One of the problems that they have in Labour Party was that they said the money was not given to the party. It was paid to him directly, and he didn't spend the money. They didn't have agents. They didn't spend money. I believe that that is what they want to do again. Kwankwaso negotiated with Wike and we're doing things. I will give you my delegates during that time. So they are only, I don't think they're interested in winning election. They just want to be candidates, and then they will raise money and make a lot of noise because they know that what happened in 2023 is what is going to happen again. We are going to have an Obi on a platform, Atiku on a platform, and Tinubu on a platform. And then in 2027, they will now come and be complaining that, oh, they've rigged the election, they've done that. When you know that what happened in 2023 was that you people split your votes instead of consolidating the votes, you went separate ways. And anybody that knows a little bit about politics know that if the opposition, if they stand separately and they contest separately, they do not stand a chance.
They don't stand a chance.
Anybody that knows politics know that.
All right. BKO, are you back with
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Allah shi ne mamallakin mulki, shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama, kuma shi yake karɓa daga wurin wanda ya ga dama, kuma ya ba wanda ya ga dama, kuma a lokacin da ya ga dama. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Allah has already ordained and decided who to become next Nigerian president. Allah ya riga ya gama tsara wane ne shugaban Najeriya na gaba. Amma uwa, kamar yadda ku saurari wannan bidiyon, wannan bawan Allah yana zargin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi da karɓan kuɗi daga wurin Bola Ahmed Tinubu saboda su wargaza jam'iyya ta haɗaka ta ADC. Daga jiya zuwa yau na kalli bidiyoyi sun kai guda huɗu, na karanta a wasu jaridu akan cewa Peter Obi lallai kuɗi suka karɓa shi da Kwankwaso. Sun karɓi kuɗi nan ta hannun Nyesom Wike, wanda kowa ya san Wike shine Tinubu yake amfani da shi ta wurin wargaza kowace irin political party. Shi wargaza PDP da shi aka yi amfani wurin wargaza Labour Party dai da sauransu. Imagine. Wani majiya ma ce an ba su dala miliyan 8, da kuwa dala miliyan 4, an musu alkawarin wasu abubuwa akan su fita daga wannan party. Shi suka fita daga ADC suka je NDC. Saboda fitansu sun fita without any reasonable reason. So abun tsoron shi ne duk masana siyasa sun tabbatar muddin wa'annan jigajigan siyasan ba sa jam'iyya da, wallahi tallahi Bola Ahmed Tinubu ya zarce, saboda yana gunan 31. Ko ya san me ya faru 2023, Kwankwaso ya nemi shugaban kasa. Kwankwaso ya san ba zai ci ba, kowa ya sani, mu mun san Kwankwaso ba zai ci ba 2023. Ya nemi shugaban kasa, ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu. Kaga a arewa ya samu, Atiku ya rage ƙuri'a. Shi yasa da yawa daga cikin mutane suke ga Tinubu Kwankwaso ya yi, kuma kowa ya san da yaris alaka tsakanin Tinubu da Kwankwaso. A Tinubu yana shugaban kasa, sau nawa yake inviting din Kwankwaso villa? Akwai alaka tsakanin su, abokin shi da tun yana gwamnan Lagos sun yi gwamna tare. Ban san ko kuna ganewa ba.
So yanzu an zo 2023, mutane suna ta addu'a saboda masifa da bala'i, ana ta cutar da arewa, ana ta ɗebe abubuwa daga arewa ana kaiwa kudu. Wayannan bayan Allah suka haɗu a wuri ɗaya, duk ana murna, ana jin daɗi sun haɗu. Saboda rikicin ADC na kotu ba shi za su Kwankwaso suka bar jam'iyyar ADC ba. Lokaci ɗaya muka ji bayan Allah sun fice daga ADC sun koma NDC. To ya ga zarge-zarge suna fitowa na kuɗi suka karɓa, wanda in kuka duba kuma biri yayi kama da mutum. Saboda zan iya tunawa duk hira da aka yi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin da ake tunanin kamar zai shiga APC, ya ce shi bai shiga APC ba ne dan ba a gaya mar me za a mishi ba. Haka ya faɗa, me za a mishi, ya ce ba a gaya mishi ba. Sannan ko wannan shigan shi ADC, NDC, ya ce ya shiga ne saboda makomar shi da ta mabiyansa. Kun ga yan Kwankwasiya dai ba al'umman Najeriya ba ne. Kai a gaban ka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka nuna wa arewa abin da yasa nake faɗan maganar nan. Ni Adam Ashaka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ilma ina mai ba dan siyasan da nake so kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma na sa akwai mutane da wanda suna son Kwankwaso duk da kasancewar shi dan Kano, saboda muna da fahimta yana da kishin arewa. Amma fitan shi daga ADC ne ya zubar mar da mutunci da daraja idon mutane da yawa, kuma ya sa ba za mu ƙara yadda da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Saboda yanzu ma kana so ka taimaki Tinubu ya ci zaɓe, which mean ka nuna wannan halin da arewa take ciki ba damuwar kamar ya nuna duk kishin arewa da ake cewa kake ƙarya kake, baka kishin arewa. In kana kishin arewa, dole ya ka zama shugaban ƙasa, dole ya ka zama shugaban ƙasa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba dole ne ka zama shugaban ƙasa yanzu, ka taimaka a rabu da wannan gwamnatin. Ko ma wa zai zama shugaban ƙasa ya zama, duk da kuɗin ma azzalumai ne dukkan ku, da su Atiku da Peter Obi, dukkan ku azzalumai ne kuɗin. Dan jaddi reality, wai ba azzalumi ba, amma babu da wani mafita. Idan azzalumai guda biyu suka haɗu, za a duba ɗan dama dama. To muna ga kuɗin kun ɗan fi su dama dama. Waye bai da kashi a gindin shi a cikin ku dukan ku? Amma muna ga kaman gwanda ɗaya daga cikin ku, da Atikun da Peter da waye din, muna ga ɗaya daga cikin ku zai fi wannan gwamnatin Tinubu. Saboda ita gwamnatin Tinubu kashe in Najeriya ta zo yi, a cire muku tallafi, a sa muku tax, a sa muku haraji, abinda Tinubu yake a gwamnati. To muna ga duk yanda ai kuɗin kun yi mulkin an gani ana gwanda kuɗin. So kowa zai zama shugaban kasa in dai ƙasar ce a ranku, ya kamata ku mara ba a rabu da wannan gwamnatin. Amma kun balle saboda ku kanku kun san ba za ku ci ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da kun da Peter Obi kun san ba za ku ci. Wa zai zaɓe ku arewa? Kawai makafin yan Kwankwasiya su kaɗai ne za su iya biyan ku, tunda sun ce su makafi ne. Ya zubillah. Qur'ani fa tabbatar malami in ka bi, in kai malami makauniyar biyayya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka tabi. Malamin addini mai ilimi, in kamar makauniyar mai ka tabi, billahi wani jahili ka zo kamar makauniyar biya. Wa qala allazina tabawu law anna lana karratan falatabarra'a minhum kama tabarra'u min, sun yi baran ranar gobe kiyama. Kun gane ko? Wa qala Allah wa ata'ana rasula wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana kubara'ana fa adalluna sabila. Ga aya surar Ahzab da surar Baqara. Malamin addini kamar makauniyar biyayya ka tabi, billahi ka zo ka bi wani wai kuje ku makauniyar biya kuke a siyasa da sauransu. Saboda haka wanda suke makauniyar biya su je su yi. Mu duk ko malamin addini ba wani malamin da ya san makauniyar biya, balle wani dan siyasa. That is just the reality. Saboda haka yan arewa ya kamata ku buɗe idon ku. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wannan jam'iyya da za ku ɗauko, wallahi tallahi he mun yage, kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa ba za ku kai labari ba. Da is just the reality. Kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yanzu na gane dalilin da yasa Allah yake jarraban ka da bakin ciki na siyasa kala daban-daban daban-daban daban-daban, saboda kana da wani mugun nufaka a ranka. Ƙarya kake, ba arewa ba ne a ranka. Kare ni Ganduje shekaru wajen nawa ya zama gwamna ya bi training har shi ya Kano, Ganduje ya taɓa haɗa ka. Baka gama warkewa da wannan bakin cikin bai ga Abba Kabir, wanda kare ne shekara 40 da wani abu ya samu mulki cikin shekara 3 ya wance kalar da kai. Yanzu ya zama babu wanda Abba yake aka Kano irin ka. Saboda ƙaunar da muke maka Kwankwaso da kyakkyawan zaton da muke maka, har rubutu sanda na yi a game da butulcin da Abba Gida Gida ba, kuma muka nuna ba ma tare da Abba, muna tare da kai. Har addu'o'i na taɓa rubuta a social media muna yin maka, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Amma wannan abun da ya faru, tunda ka nuna ba arewa ba ne a ranka, ƙarya kake yi, aljihunka ne a ranka. Kaman kai Nyesom Wike, akwai makiyin arewa irin Wike a ce shi zai ba kuɗi don ku bar ADC ku dawo NDC, insha Allah ba za ku kai labari ba. Kuma billahi lazi ka rubuta ka ce insha Allah Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in ka wasa, wallahi tallahi in ka wasa, kariyar ka a siyasa ta zo ƙarshe. Dan yanzu an haska mun gane ƙarya kake, kai ba masoyin arewa ba ne. Duk abin da ka faɗa ƙarya kake, kishin aljihun kake. Kuma ko wani gwamna ka tsayar a Kano ko ya ci, insha Allah ya yi betraying ɗinka wallahi. Tunda ka yi betraying ɗin yan Najeriya, ka yi betraying ɗin arewa, mun yarda da kai, muna maka kallon mai kishi, amma yanzu ka karɓi kuɗi ka zo ka yi betraying ɗin yan arewa. Duk halin da arewa za ta shiga ta shiga, ba damuwanka ba ne.
So na rantse da Allah baka saka betray ɗin mu. Waye ka bi karatu? Waye ka bi karatu? Yan arewa, waye ka bi? Injiniyan me kai? Zaka zo ka ta wasa da hankalin mutane. Saboda haka ba ma kai ka zama shugaban ƙasa, Peter Obi ya zama ba. Peter Obi ne ba kai shugaban ƙasa. Yan arewa, wallahi ba za mu zaɓi Peter Obi ba. Na taɓa cewa in Peter Obi ya tsaya da Tinubu, zan zaɓi Peter Obi. That is inda kun tsaya ADC aka tsaya da Peter Obi, wallahi za mu yi shi. Amma tunda kuka balle, kuka nuna ku munafukai ne, ba za a yi Peter Obi.